Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na amsa yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau zamu ci gaba da wato ainihin series ɗin nan na word processing, inda wannan zai kasance episode na 19, okay? To a bidiyon in Allah da zamu shiga next tab wanda ake kira da design tab. Bari na zo min ku gani, mun riga da mun gama insert tab. Za mu danna akan design, okay? So design ya kasance yana da groups a ƙwaya biyu ne. Muna da wato ainihin document formatting da kuma wato ainihin page background group, okay? So a wato ainihin document formatting muna da abin da ake kira da themes, okay? So wannan by default yana baka dama ka zaɓi themes ɗin da kake so document ɗinka ya kasance yana da shi. In an ce themes, kamar effect, canje-canje, a madadin kai wayansu abubuwa manually da hannu kenan, kawai themes ɗin zai baka style ɗin daban-daban. Ka ɗau wancan style, can wajen kana son kala, can wajen kana son font girma kaza, can wajen kana son maybe size kaza, can kana son maybe like effect daban-daban, okay? So in muka danna akan themes da farko, za ga cewa muna da office, muna da Vercel, muna da integral, muna da ion, muna da ion board, muna da wato ainihin organic, duk dai ga su nan. So let's go with office, okay? Sorry, ku ɗan gafarce ni, I think sai mun yi selecting text ɗinmu. Za mu danna theme, sannan mu ce office. Nothing is happening, okay? Me yasa? Because we have to choose it manually from here, okay? So by default dama yana kan office ne. Akwai Vercel, okay? So in ka danna akan Vercel, za ga different abu ya fito wanda zaka zaɓa wanda kake so, okay? So yanzu bari mu koma kan office wanda by default shine kan shi yake. Za mu ci a ga built-in wato ainihin style daban-daban na document ɗin nan. Misali, za mu iya zaɓen wannan, okay? So kun ga ba wani canji da yayi. Maybe let's try and choose. Ku dinga sa ido, za ku dinga ganin maybe size ɗin yana ƙaruwa, wani yana raguwa, wani assignment ɗin yayi girma, wani ya iya sa ma kala ma, okay? Kun gani different different offices, okay? So let's choose another one. Let's say Vercel, okay? So kun gani wannan ɗin yana raguwa, different different things, okay? Kun ga cewa wato ainihin document ɗinmu yana canzawa. So kamar yadda na ce, akwai abubuwa da yawa da a madadin ka tsayawa kana ɓata lokaci ka yi su haka kawai, the best way shine ka yi su using home tab. Wajen da kake so ka ya ƙara girma, za ka yi shi automatically ya ƙara girma. Wajen kake so ya duhu duhu, za ka yi shi duhu duhu. Like, you get the idea, okay? So wannan shi ake kira da themes dai a taƙaice abin da yake yi. Bari mu ɗauki organic. Kusan duk abu ɗaya suke yi, kun gani, kawai canje-canjen ba wani bambanci, ok? Sai dai kawai abin da za mu iya cewa, muka yi Control A, za ka iya ba su kala. Maybe ga kalan da kake so office, maybe wata kala ta daban. Let's choose yellow, ok? So kun gama baya taking effect sosai, ba wani effect da yake yi, ok? So wannan dai a taƙaice shi ake kira da themes, just like themes ɗin wayanka kenan. Yadda kake son document ɗinka ya kasance, haka rubutunka zai kasance, ok? So you get the idea. Themes. Let's go back to office. By default yana kan office ne, kada ku manta da wannan. Shi ma wannan by default yana kan office ne, wanda shine normally ba tare da kayi canje-canje ba, okay? So abu na gaba shine font, okay? Akwai font daban-daban, akwai irin na office, akwai na Calibri, Arial. Mun yi bayani game da font, so amma wannan yana shafan duka rubutun ne, okay? So muka ce font, maybe muna son Calibri, sannan mu zaɓa. Kun ga yadda rubutun ya koma Calibri. Babu wani canje-canje sosai da za ku iya gani na zahiran, amma tabbas for sure yana canzuwa, okay? So za mu mai da shi office by default, font ɗin ma ya koma office, okay? Na'am, so abu na gaba da muke da shi ne paragraph spacing. Tsakanin wannan paragraph ɗin da wani paragraph ɗin, space ɗin da kake so a nan za ka iya specifying. Maybe kana son no paragraph, ko kuma impact ne, ko kuma maybe tight, ko kuma open, ko kuma wato ainihin relaxed, ko kuma double space ne tsakanin paragraphs. Tsakanin, mun ce paragraph shine daga farkon rubutu zuwa duk inda akwai full stop, shine paragraph na ɗaya, kamar zuwa nan wajen, okay? So amma idan ka dunkule shi haka, by default computer tana ɗaukan shi a matsayin wato ainihin paragraph ƙwaya ɗaya ne, okay? So that is that about that. So abu na gaba shine effect. So effect ɗin nan shi ma duk ba wani abu ba ne wanda za ku ga wani canje-canje na musamman, duk yana da alaka da themes ɗin nan, so it's not important. Then set as default. So.
We don't need to do this. Let me Control Z Z Z Z. Wannan Control Z to the last abin da muka yi. Okay, yeah, okay, Control Y Y Y. Okay, so bari mu bar shi a nan matakin. Okay, so now abu na gaba da muke da shi shine group na gaba wanda ake kira da page background group. To wannan shi ma yana da matukar amfani, wanda shi ma yana ɗan da faɗi. So muna da watermark. So idan an ce watermark shine, so da dama za ku iya ganin a report card, more especially report card ko kuma certificate ko kuma wani bayani wanda ba a son mutum su saurin iya shi ko kuma su saurin haɗa irin shi. To a nan watermark ya shigo. Watermark ya kasance rubutu ne wanda yake bayyana a bayan text ɗin nan. Yanzu ba akwai paper nan ba? So sai mu yi wani rubutu wanda bai kai wannan rubutun namu girma ba da kuma duhu, sai mu yi rubutu ƙanana ƙanana a baya ko kuma ƙwaya ɗaya a baya. Kada na cika ku da surutu, bari mu yi shi a aikace. So watermark ya kasance iri biyu ne: muna da text watermark da kuma picture watermark. Text ya kasance zaka iya sa rubutu a matsayin background ɗin wannan rubutun, amma shi ma still yana cikin kan paper mu. Bari na yi shi a aikace. Ok, so in muka danna akan watermark, za ku ga cewa muna da confidential. Muka zaɓa wannan, so ku sa ido akan page ɗinmu, kun ga confidential ta ratsa. Ok, so in wannan misali ba a so kowane irin ka yi photocopying abu kawai sai a sa watermark a bayan shi. Ok, wanda ba za ka iya goge watermark ɗin nan ba, kuma bayan da za ka iya maybe satar rubutun ko kai photocopy ɗin shi ba tare da ka ɗauke watermark ɗin ba. So yawancin wannan watermark ɗin, kamar yadda na ce muku, an fi aiki da shi kamar a report card ko kuma wani credentials ko kuma wani abu confidential na gwamnati ne ko kuma na kamfani ne wanda ba a son mutane su kwaikwaye irin shi cikin sauki. To yawanci akwai watermark ɗin da za ku gani yan ƙanana ƙananan rubutu ne, wani su hotuna ne za a sa a baya. To kamar yadda na ce, yawanci ku duba certificate ɗinku na makarantar da kuka gama, secondary ko kuma primary ko kuma wani report card ko kuma wani abu makamancin haka. Ok, so wannan shi ake kira da watermark. Ok, so haka zalika za ka iya sa shi ta gicciye haka ko kuma ta tsaye, kamar yadda ke gani ga confidential ɗin ya fito, ko kuma wato ainihin abin da ake kira da diagonal. Wannan shine ta diagonal, ta nan arrow ɗin kenan, ta haka shine landscape. Ok, so wannan shi ake kira da watermark. Ok, so ko kuma do not copy. Kun gani do not copy ɗin ta bayyana. Maybe do not copy ɗin kana son ta gicciye ne, zaka iya editing ɗin shi wajen custom watermark ɗin nan. Ok, so muka danna akan custom watermark, wannan zai ba mu dama mu iya canza rubutun watermark ɗin ma daban-daban. To anan ya ce muna da no watermark, muna da picture watermark, bari ne zoom in ku gani. Sannan muna da text watermark, kamar yadda na kai muku guda biyu ne. So yanzu tunda mun fara na text, za mu koma mu danna akan text. To anan ga wajen text ɗin, maybe za mu rubuta cyber exploit. Cyber exploit, wannan shine watermark ɗin. Zaka iya canza mai font, zaka iya bashi size ɗin da kake so, zaka iya sa mai kalan da kake so. To by default wannan kalan muke so. Sannan muna son ya kasance semi transparent. Wannan shine yanayin duhun shi da zai bayyana ko kuma a wannan ɗin da kake so. Diagonal shine ta gicciye haka. Ok, sannan akwai horizontal wanda shine ta normal rubutu kenan. Ok, so mu ce apply, sannan mu ce ok, na mai close. Ok, so bari na zoom out saboda ku ga effect ɗin. Close. To kun ga yanzu muna da cyber exploit. Kun ga baya bayyana sosai, amma in kuka sa ido ga cewa akwai cyber exploit. Kun gan shi a bayan rubutun mu kenan, cyber exploit. Kun ganta, cyber exploit. So wannan shi ake kira da watermark a takaice. Ok, sannan a custom watermark, maybe baka bukatan ka sa, maybe kana bukatan shi horizontal ne, zaka iya sa shi horizontal. Apply. Kun ga yadda ya dawo yanzu takaice kafin na danna OK. Kun gan shi takaice. Ok, wannan kenan game da watermark. So, za ku iya mun tambaya, maybe wanda kuka gani a jikin report card ɗinku 'yan ƙanana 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 ne. So by default normal Office Word ko kuma Microsoft Office baya zuwa da wato ainihin ƙanana ƙanana nan kamar yadda kuke gani a ko newspaper ko kuma sorry, ku gafarci, a cikin certificate ɗinku. Za ka iya zuwa ka danna akan more watermarks from office.com. Wannan sai ya kasance kana internet access. In ka danna akan shi, zai kai ka cikin website ɗin office.com, zai baka watermark daban-daban da zaka iya downloading. Wayansu kuma na kuɗi ne, zaka siye su ne sai ka importing ɗinsu ya kasance kana da su, kamar yadda kuke gani na certificate ɗin nan da sauransu. Okay, so Yanzu bari mu cire watermark ɗin gaba ɗaya. Kun ga ya riga da ya fita. In zaka cire watermark, zaka zo nan, muna da remove watermark, sai ka cire shi. So za mu koma kan custom watermark. So yanzu muna so mu saka picture watermark ne, hoto ne muke so ya kasance a bayan rubutun. So za mu danna akan picture, zai tambaye mu selecting picture ɗin, sai mu danna akai. Za mu ce work offline, ba ma son mu je online, za mu ce work offline. Wannan zai buɗe mana wato ainihin cikin kwamfuta na, in zaɓa inda hoton yake, sannan in zaɓo hoton da nake so in saka. Yanzu misali wannan son in sa wannan hoton ne wanda na yi amfani da shi a yanda ake inserting picture. So za mu ce insert picture, sannan za mu ce scale, za ka iya canza wato ainihin size ɗin shi kenan. Okay, kana so ya cika screen ɗin ne ko kuma iya wani quantity kake so? So za mu danna apply, za mu danna OK, sannan wannan. So kun ga watermark ɗin ya bayyana, kun ga hoton cyber exploit a baya ya bayyana. Okay, so wannan shi ake kira da picture watermark. Don ya kasance kana so ka sa abubuwa daban-daban a cikin page ɗinka ko kuma a cikin document ɗinka, za ka iya sawa. So kun gani, it affect ko page nawa kake da shi, ga yanan ya riga da ya sa. Okay, so in baka son wani ya satan ma abu ko aiki, sai ka sa watermark, sai ka yi rubutu a baya, ko kuma an hoto za ka sa, ba lallai wannan hoton ba, kowane irin hoto za ku iya sawa. Za mu danna akan watermark again, sannan za mu ce custom watermark. Bari mu cire wannan wash out ɗin, wash out, sannan mu ce apply. Wani yana tunanin zai ƙara mana duhun shi ne. Okay, kun gani ya ɗan ƙara bayyana ma shi. Ga rubutun mu yana nan, sannan ga wato ainihin picture watermark ɗin mu. To wannan shi ake kira da watermark a taƙaice. So za mu yi removing ɗin shi don ba ma buƙatan shi a yanzu. Okay, so fatan kun fahimta menene watermark. So abu na gaba shi ake kira da page color. So by default page color ɗin mu is white, paper mu white ne. Okay, so kamar yadda kuke ganin ta fara ce. So muka danna akan page color, za mu iya zaɓen kalan da muke so, maybe yellow. Muka danna akan yellow, kun ga page ɗin mu ya koma yellow. So in kai printing ɗin shi haka using colored printer, takardar za ta kasance yellow, sannan rubutun zai kasance baki. To in kana so ka canza font color, za ku iya canza shi kuma da shi ja akan yellow paper. Wannan shi ake kira da page color. Za ka iya zaɓen duk wata kala da kake so, maybe ja kake so, kun ga ya koma ja. Maybe akwai no color, by default fara kenan. Okay, so maybe za ka iya zaɓen fara ko kuma baka kake so with white text. Ya kuka ga paper? Different, right? So that is what we call page color. So za mu bar shi a no color saboda babu color, wanda shine by default yawanci abin da ake yi. So abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da page border. So page border ya kasance a maybe ga wanda suke yin project, za ku iya ganin zane a first page ɗin project ɗinku wanda ake zagaye wannan page ɗin. Ok, bari na danna akan shi. To wannan yana da wato ainihin abubuwa daban-daban, akwai borders amma akwai page border. Ina tunanin mun yi wannan a insert tab, na dai manta. So by default abin da za ka yi, by default yana kan page border ne. So muna da setting, za ka iya sa box ko kuma shadow ko kuma 3D border ko kuma custom border. Yanzu misali muna son mu bar shi a box ne. Ok, sannan za mu iya zaɓen style ɗin box ɗin nan da muke so, mai dash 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 ne, mai dot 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 ne, ko kuma mai irin wannan. Sannan mu danna OK. To kun ga page border ɗin mu ta bayyana, mun killace wato ainihin page border. I think mun yi page border a baya, na ɗan manta. Ok, so ko kuma border kawai a baya, ba page border ba. So border za ka iya sa iya text ɗin nan border, maybe ka killace wannan. Ina tunanin I think mun yi shi a home tab ne. Sannan muna da border. Ok, yes, border gashi nan kuwa. Za mu ce all border ko kuma just single border, outside border. Ya kuka gan shi? Wannan shi ake kira da normal border. Shi kuma page border, iya pejin zai sa wa border. Ok, sai dai wannan ya zo da ɗan bambanci. Akwai bambancin wato ainihin a border ƙwaya ɗaya, wannan single ɗin mai box kawai, akwai mai shadow wadda take da inuwa ta nan gefe. So muka ce wannan muke so, sannan muka danna OK, kun ga inuwa ta ɗan bayyana a gefe. So muka ce ba shi muke so fa, maybe shadow ɗin muke so amma ba wannan style ɗin muke so, ko kuma mai wannan dash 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 ɗin, za mu danna akan OK. Kun ga yadda ya koma border ɗin? To wannan shi ake kira da page border. Haka zalika akwai wani abu mai muhimmanci, maybe 3D border kuke so, 3 dimension kenan, maybe mai wannan ukun, za mu ce OK. Kun ganta yadda ta koma? What if ba wannan muke so ba gaba ɗaya? Akwai abin da ake kira da border art. Border art za mu mai da shi none. Sa'annan ƙasa ga cewa muna da art. So wannan color za ku iya ba wato ainihin border ɗin kala, maybe let's say this color.
Sannan mu ce okay. Ta bayyana amma is not showing. So let's say mai box, sannan maybe this one. Sannan mu ce color ɗin ta kasance let's say ja. Sannan mu ce okay. Kun ga border ɗin ta kasance ja. Okay, page border color za mu bar shi automatic. Wannan zai detecting ko ma wani irin page ne ya zaɓan ma. So abin da nake so, ga width ɗin, za ku iya ƙara mai faɗi, ƙiban shi kenan border ɗin. Wannan line za ku iya ƙara mai ƙiba. Nan kuma preview ne, abin da zaka dinga ayyanawa da shi. To kowanne ka zaɓa, za ku ga ɗan canjin shi kafin ya taking effect a nan. Alhamdulillah. Okay, so now, so border art, wannan art ɗin shine mai mahimmanci, wanda yawanci shi ake sa muku a project ku rasa ya ake sa muku. Akwai wasu ɗan fulawoyi da ake sa muku ko wasu gidaje a gefe ko kuma wani abu. Bari mu danna akan wato ainihin wannan drop down icon ɗin. Maybe bari mu zaɓa wannan tumatir ɗin. Ya kuka ga border ɗin mu? Very very beautiful. To idan ya kasance a iya pejin farko kake so, za ka yi highlighting page ɗin ne kawai, sai ka sa page border, sai ka apply ɗin shi. Sorry, ba za ka highlighting ba ne. A nan wajen apply to, za ku ga cewa muna da whole document, duka document ɗin. Muka ce first page kawai muke so, this section, ko kuma this section first page only, ko kuma this section all except first page. Za mu bar shi a maybe this section first page only. Za ku ga cewa a page na biyu babu wannan page border ɗin. Kun gani? Iya pejin farko ne. Kun ga tomato ɗin? So maybe ba tomato kuke so ba. In kuka yi scrolling kuka zaɓa wannan, kun ga yadda ya koma. Okay, wannan za ku gani different different art, zane ne na daban-daban. Kun gan su, different different ones. So za ku iya scrolling, suna da yawa ƙwarai da gaske. Kun gani? Za ku iya zaɓen wanda kuke so, maybe ku sa. Kun ga wannan? Very very beautiful. Okay, so wannan shi ake kira da page border. Na so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma na yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da ni, za ku iya tuntuɓa na a cikin comment section ɗin wannan bidiyon, ko kuma a cikin description inda nake barin social networking handles ina, za ku iya mun magana kai tsaye a can. Na'am, so da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.